Ali Nuhu ya kai ɗansa ƙasar Ingila koyon ƙwallo. Mai Sa'a ta yi sulhu, amma Fati Slow ta sake ɓallo ruwa. Ga dukkan alamu Sarki Ali Nuhu ya ta san mu cikawa ɗansa Ahmad burinsa na zama fitaccen ɗan ƙwallon ƙafa, kamar yadda ya bayyana yana buri a hira da aka yi da shi a shirin Daga Bakin Mai Ita.
Eh, gaskiya dai a yanzu dai ina so in dakata da fim saboda akwai ambition ɗin da nake so in yi nawa na kaina, which means football, in Allah ya insha Allah. Eh, for now dai na fara buga clubs ina ga 3 a inda muke zaune. Ina buga ma wani team, sannan kuma football team ɗinmu na 'Yan Dutse College, nan ma ina bal nan. Attacking midfield, number 10 kenan. A school dai ina yin science, computer science nake so in karanta for future, in case in football ya yi, sai in yi amfani da wannan damar da na samu na karatu in yi wannan computer science.
To yanzu haka dai Ahmad ya samu zuwa ƙasar Ingila, inda a wasu hotuna da ya wallafa kwanan nan aka gan shi a filin wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Fleetwood da ke ƙasar Ingila. Kana wasu hotunan aka gan shi a filin ƙwallon ƙafa ƙungiyar Manchester United a wani hoto tare da mahaifinsa. Sarki Ali Nuhu ya sake wallafa hotunan gami da yi masa kalamai na ƙarfafa gwiwa da zaburarwa, inda jama'a da masoya suka dinga yi masa fatan nasara da zama shahararren ɗan ƙwallon kamar yadda yake buri. A nan kuma, a ƙoƙarin shugaban ƙungiyar mata ta Akafa, Rashida Adamu Abdullahi Mai Sa'a, na wanzar da zaman lafiya da magance zage-zage da cin zarafin juna da mata 'yan TikTok da wasu da ke da alaƙa da fim ke yi a dandalin na TikTok. Rashida Mai Sa'a ta sulhunta tsakanin Sadiya Haruna da Babalola da kuma Giwar Mata, har da Fati Slow, kuma sun gamsu da sulhun, sun fito sun ba ta haƙuri.
Sadiya Haruna, Sadiya Haruna, da ke nake, da ke nake, kina jina? Ina so ki saurare ni da kyau. War an yanka ta tashi ƙarshen tuka tuka tik. Yau komai ya wuce, is done and dusted. Sulhu alkhairi. Yau an sulhu tsakanin ni da Sadiya Haruna. Dubban godiya zuwa ga Anti Rashida Abdullahi, mun gode sosai da wannan sulhu da kika mana.
Jama'a, yaushe rabonku da ku ga na fito raina a ɓace haka ko sallama ban yi muku ba? Sadiya Haruna, ina son ki buɗe kunnenki da kyau ki saurare ni. Na ƙara fitowa gindin wannan icen nan na gargajiya, gani na fito gindin shi. Jama'a sun buɗe baki ko su saurara su ji maganar da zan faɗa. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, ina muku fatan alkhairi. Suna na Giwar Mata, ƙarshen tuka tiki tik. Duk abin da ta yi farko tana da ƙarshe, komi yayi zafi maganin shi Allah. To, alhamdulillah rabbil alamina. Ni dai ba da abin da zan ce ma Allah sai dai godiya mara adadi. Godiya mara adadi. Alhamdulillah, alhamdulillah. An ce sulhu alkhairi ne. To, alhamdulillah, an yi sulhu tsakanina da Sayyada Sadiya Haruna. Babu faɗa tsakanina da Sayyada Sadiya Haruna. Duk abin da ya faru da ni da ita, mun roƙi juna gafara kuma mun yayyafe ma juna cikin yardan Ubangiji. Kuma an ce komai yana da sila, komai yana da dalili. Hajiya Rashida Mai Sa'a, to Ubangijin Allah, ina godiya, ina gode ma Allah, ina kuma gode ma rana mai kamar ta jiya. Allah ne dama zai kawo ƙarshen abin, ya zo ta wannan hanyar.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. To, na zo da wata 'yar takaitacciyar magana ce akan Sadiya Haruna. Sayyada Sadiya Haruna. A baya kowa ya san cewa Sayyada Sadiya Haruna aminiya ta ce, ƙawata ce. To, alhamdulillahi, mun gode wa Allah, mun gode ma Annabi Muhammad manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sadiya Haruna da kuke gani Masoyiyar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Ni ma masoyiyar Annabi Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Sadiya aminiya ta ce da muka zo aka samu matsala. To alhamdulillahi, yadda Sadiya Haruna take ƙaunata a yanzu, haka nake ƙaunar Sadiya Haruna a yanzu. Ba mun fito social media ko mu nemi tsokana ba ko kuma mu yi da wani, a'a. Ni yau ina gaya muku cewa duk abin da ya faru a tsakanina da Sadiya Haruna babu shi gaba ɗaya. Ƙawance ne na tsakani da Rabbi Samawati yanzu muka fara da ita.
Sadiya ta wallafa duk bayanansa a shafinta, inda ita ma ta fito ta bayyana ta yafe wa kowa.
Fati Slow, Baba Lola, Giwar Mata, wannan bidiyon naku ne. So, tun nake tsakanina ni da ku, tun kuka sani a media, I don't think wani faɗa ko wani abu ya shiga tsakanina ni da ku, babu ko ɗaya. But unfortunately, lokacin da wannan iftila'in ya faru da ni, kwasam sai na fita na gan masu yabo, na gan masu tsana, kuma masu tsanan I was like, me ya shiga tsakanina ni da su? But alhamdulillah, na yi amfani da ilimina, I know who is behind this. Tun kuke mun babu irin zagi da rashin mutunci a ɗora hotona a kira sunana da ba a yi ba. In zan ɗau mataki, zan ɗau mataki. Amma arzikina da Allah ya bani ba na in wulaƙanta al'ummansa ba ne. Da in cire ₦100,000 wai in je wai a kama mun ɗaya daga cikin ku, gwamma na yi sadaka ma almajirai, zan samu lada, ku kuma in muku addu'a Allah ya shiryar da ku. Rashida Adamu Mai Sa'a, na gode da kika shiga rayuwana da shawarwarin da kika bani. Kika ce kar in yi faɗa da kowa, in kama sana'ata. Kuma a yau ɗin nan kika kira shi Baba Lola, kika kira Giwar Mata da Fati Slow, duk aka yi magana suka gane kuskurensu, suka ce in yafe, kuma na yafe har gaban Ubangiji na yafe, har cikin zuciyana na yafe. Yes, duk abin da kuka min da rashin mutuncin da zagi for no reason, wallahi na yafe. Daman babban zunubi shine tsakaninka da mutum. Amma idan tsakaninka da Allah ne, shi Allah gafurur rahimu ne, cikin dare zaka gana da shi. Amma mutum fa idan ka zalunce shi, wani kunya da kawaici da ɗagun kai ma ba zai iya, ko da ya yi nadama ya zo ya ce ka yi haƙuri ba. Amma na ba ku namban yabo, Fati Slow, Giwar Mata da Lola. Na ba ku namban yabo saboda ba kowa ba ne zai iya jajirce ya ce wace kaza ki yafe mu. To ina muku fatan alkhairi, ina ƙaunar ku. Dan Allah ko ba ni ba, kada ku bari, kada ku sake ku yarda wani ya sa ku ci mutuncin wani. A daina faɗa, a kama sana'a. Kar ku yi using ɗin wannan popularity ɗinku a banza. Ku yi using ɗin shi ku nemi kuɗi. Ku je ku yi googling how to make money on social media. Okay? So a yi harkan arziki. Kuma ni in ma za ka yi faɗa da ni ne, ka sani Sadiya she's not ready for that. Wallahi kuɗi nake nema. So ina muku fatan alkhairi, ina kaunan ku.
Sai dai daga bisani an tsinkaye Fati Slow tana luƙawa wata da ta kira da anti mai tusar jaki ashar ta ɗiban albarka, inda ta ƙara da cewa duk zage-zagen da take yi anti mai tusar jakin ce take saka ta, har ta yi barazanar tona mata asiri a midiya.
Anti mai tusan jaki, anti ɓakutu. Kin gani na so ban kula ki ba da, amma kin zo kina yin haka haka. Wai ba kya shan, ke ba 'yar sigari ba ce. Amma ai na san kina shan wiwi, kina shan kodin.
Kina shan ƙwaya. Kin san na sani. Kin san mafiya yawa duk lokacin nan da nake tare da ke, duka bidiyoyin da nake, duk wanda ya ga na zage shi a wannan lokacin, ke kika ce, ke kika sa a zage shi. Ni kuma ina ga kamar kina da gaskiya ne, ashe baki da gaskiya. To bari ki ji saƙo na farko, anti mai tusan jaki, saboda ina so in nuna miki cewa bana tsoron ki. Anti mai tusan jaki, tsinin gutsun uwarki. Tsinin gutsun uwarki, anti mai tusan jaki. Kina ji na ko? Akwai maganan da kika faɗa min na farko akan daɗi na Ali Nuhu. Ɗaya kenan. Na biyu, akwai maganan da kika gaya min akan maganar Rarara. Biyu kenan ko? Akwai maganan da kika gaya min akan Rashida Adamu Abdullahi. Uku kenan ko? Akwai maganan da kika gaya min. Bari dai to ya ƙyale ki. Kin ga wayannan da na lissafa miki ɗin nan? Gaba ɗaya idan baki ja bakinki kin yi shiru a kai ba, kin fita daga sabgata. Na rantse da tsarkin mulkin Allah kaf sai na fidda shi a social media. Anti mai tusar jaki, tsohuwar banza, tsohuwar hofi. Da wannan abubuwan da kike yi, akwai abubuwan da ya kamata a ce kin yi da yawa. Kin gane ba? Ke ma kuma kin san na sani. Mutane, ku yi haƙuri, kar ku ga laifina. Na rantse muku da tsarkin mulkin Allah. Tun da na shirya da Sayyada Sadiya Haruna, wannan baiwa Allah sai ta saka ni a gaba. Yaya za a yi ina matsayina na musulma ba kafira ba in zauna ina gaba da ɗan adam a rayuwa ta duniya? Na shirya da Sadiya Haruna, ke kuma yanzu kin ce kin sa kafar wando ɗaya da ni. Bismillah, shege ka fasa tsakanina ni da ke. Na faɗa kuma gutsun uwarki, dangin dun uwarki, na zage ki. In ba wanda ya taɓa zagin ki, ni na zage ki. Ki abin da zaki, kin san inda nake ai.
Wannan suna na Anti Mai Tusar Jaki dai mafi yawa kan fassara da Teemah Makamashi take, domin shine sunan da Sadiya ke amfani da shi wajen aika sako ga Tima sanda suna rigimar su tun ma kafin ta je gidan kaso. Ko da yake ba mu ji Rashida ta yi sulhu tsakanin Sadiyan da Tima ba, amma inda yaƙi take sanyi da zage-zage da matan fim ke yi a TikTok, to fa aiki bai ƙare mata ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar, insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu ko aiki aka maka, muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha, daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home, PND Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale, Birot, cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maraɗi, Kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.